Menene hukuncin limancin namiji ga mata su kaɗai? A ce mutum ya ma mata kaɗai limanci, menene hukuncin haka a addini?
Babu laifi.
Na'am.
Hasalan ya ma fi limancin mace ta limanci mata ɗin. Shi namiji na da hurumin ya limanci maza ya kuma limanci mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana limantar iyalansa kamar inda ya zo a wani hadisi na Imam Dabarani, wanda manzon Allah ya zo masallaci an yi sallah, sai ya je wa jama'a bi ahlihi, ya je ya jam'i da iyalansa a gida, kuma duk mata ne. A kan nan namiji zai limanci maza da mata a jere, ta inda mata suna baya maza suna gaba, kuma namiji zai iya limantar mata. Lokacin Umar ibn Khattabi, lokacin da ya shigo masallaci ya tara ana ta yin sallar tarawi daban-daban, wasu suna yi da a jam'i, wasu kuma suna yi a jam'i daban, wasu kuma suna yi su kaɗai. Ai da ya zo sai ya ce, to don me yasa ba za a haɗa sallar a guri ɗaya a rinƙa yi ba? To daga nan ne ya samar da Ubay bin Ka'ab ya limanci maza, kuma sai ya samar da Tamim ibn Aus Dari a wata ruwayar ya limanci mata. To kaga a nan gurin sai aka warewa mata ma limamin su mai zaman kansa. Wannan babu laifi, liman ya zama namiji ya limanci mata, amma kaga mace ba ta limanci maza ba ai.
Na'am.
Yauwa, saboda dama mafi sharrin sahunta ma na gaba ne, saboda ya yi kusa da sahun maza ɗin. To balle kuma a ce ita take gaban maza, kuma ita mace baya halatta ma a sahun ma ta zo gaban maza.
Limantar maza.
To kaga ba za ta limanci maza ba, sai dai za ta limanci mata 'yan uwanta kamar inda Aisha take limantar su, amma aka ce za ta tsaya a tsakiyarsu ne. Duk da cewar akwai bayani na shi Ibn Hazmin da yake cewar a'a, za ta shige gabansu ne, wallahu a'lam.
Na'am. Na'am. Allah saka malam da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa, shin ya halatta mata su yi sallah wa gawa?
Babu laifi. Ita sallar gawa ba a ware mace a ciki ba.
Na'am.
Da sallar gawa da zuwa makabarta duk mata za su iya zuwa, sai dai mu duba hadisi na Ummu Atiya take cewa nuhina an ziyaratul qubur wa lam yu'zam alaina.
Na'am.
Wato an hane su ziyarar kabari amma ba haramta musu akai ba.
Na'am.
To ita mace a in son samu ne ta kaucewa makabarta, in son samu ne, amma idan ta je din bata aikata mai laifi ba.
Zunubi ba.
Ai manzo Allah ya wuce wata mata sallallahu alaihi wasallam, ya ce inda sabiyin laha, a makabarta ne ya same ta wurin wani ɗanta tana ta kukan rasuwarsa.
Sallama.
Kaga ai bai ce dan kina mace kar ki zo ɗin ba. Haka babu laifi mace ta zo ta yi wa ta halarci sallar jana'iza, ya zama dai mazan suna gaba matan kuma suna baya.
Na'am.
Wannan baya cikin haramci kuma an sha yi.
Na'am.
Wannan duk ba haramun ba ne, ya kuma halatta a addini.
Na'am, insha Allah.
Na'am.
Allah saka malam da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba ake cewa wai yana cewa ta yaya maulidi zai zama bid'a alhali ayyukan alkhairi ake yi a wurin?
To wannan wasu maganganu ne wanda ake ta yi akan ko bid'a ne ko ba bid'a ba ne ko sauransu. Ina kallon wannan ba bigiran ba ne.
Na'am.
Domin yawanci akwai wasu abubuwa waɗanda idan al'umma suka tada su, duk yadda ka yi ƙoƙari ka nuna mutum ga wannan fagen ga wannan fagen ba a iya fahimta. To sai dai a je makaranta a yi karatu, a fahimci yadda ake kafa hujja a shari'a, a fahimci abin da muke kira istinbadatul aqali bi wasitatin naqal, a fahimci me ake kira bid'a a addini, me kuma ake kira sunna, ya abu yake zama bid'a, ya kuma abu yake zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To karatu ne mai faɗi wanda akwai wasu bigiran da gaskiya sai an je makaranta. Amma mafiya akasari mujiradin ka ba mutum ansar abu ka ce eh ko a'a, akwai abin da yana buƙatar dogon mai bincike kafin mutum ma in ka faɗa masa maganar ya fahimce ka. To ina kallon irin wannan issue ɗin abubuwa ne da ya kamata a koma cikin makaranta a yi karatu a fahimci waɗannan abubuwa. Ya ake kafa hujja, ya ake kore abu, me ake kira bid'a asali, ya ake gane wannan sunnan manzon Allah ne, wane ayyuka ne da wane ayyuka ne in mutum ya aikata su Sai a duba yanayin aikata sun da abin zai iya zama sunna ko kuma ya zama bid'a. Ita kanta bid'ar ma mece ce? Ya hukunce hukuncenta? Me matsayinta a addini? Ya za a in gane wannan abin bid'a ne, wannan abin sunna ne? Me yake bambanta wannan da wannan aikin da wannan aikin? Ya zama cewar za ka ce wannan aikin sunna ne, wannan kuma bid'a ne, me yasa? To duk wa'innan abubuwa karatu ne. Idan mutum ba shi da madogara ta addini, to akwai abubuwan da ansa ba ta gamsar da shi. Gaskiya sai an koma an yi karatu. Ina kallon irin wannan issue ɗin a koma a yi karatu. Amma duk ansar da ka bayar nan, wato kore ta za a yi. Ka gane? In ka ba da wannan janibin kore ta, in ka ba da wannan shi ba kore ta za a yi. Kuma kar ka zargi wanda suka kore ɗin, ba su da ilimin abin ne. Da haka ba su san ma ya ake kafa mai wannan hujjojin ba.
Hujjan ba.
Wallahu a'lam.
To, Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake, malam, menene hukuncin yin layya ga mamaci?
To gaskiya dai layya na rayayyu ne. Ba na ba da shawara a yi wa mamaci layya, kuma ba wai yana cikin umarnin Manzon Allah ba cewar mamata a yi musu ne layya. Idan mutum ya mutu ba shi yake buƙatar layya ba. Wanda yake raye shi yake buƙatar a yi layya ko kuma a yi masa layya. Da haka ba a yi wa mamaci layya. Ba a masa layya. Wannan shine shari'a. Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Malam, mai tambaya na gaba yake irin ya hukuncin sana'ar wato irin masu tura waƙoƙi da fina-finai yake, menene hukuncin a addinin Musulunci wanda suke tura waƙoƙi haka da fina-finai ma mutane a waya?
Ai ya danganta ga wani irin abin suka tura. Dole na tabbatar suna tura alheri kuma suna tura sharri. Ita sharri ma'arufi ne. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Idan mutum abin da ya tura sharri ne, ma'arufan ya taimakawa sharri kuma zai samu alhaki na wannan sharrin. Idan abin da ya tura kuma alheri ne, to kaga ya taimakawa alheri kuma zai samu ladan wannan alherin. Idan muna bayanin waƙoƙi, ai akwai waƙoƙi na alheri. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin gazwatu Ahzab, ai an yi wasu baituka ai. Ina fata an fahimta, ana haƙan Khandaq ana yi. Allahumma laula anta ma hatadaina wala sallaina wala tasaddaqna fa anzil sakinata alaina wa thabbit al aqdama illa qina innal ula qad bagaw alaina idza aradu fitnatan abaina. Sai su ce nahnu alladhina bay'ana Muhammadan ala jihadi ma baqina mai abada. Akwai abubuwa sosai zaka zo ka tara ana ta yi. Akwai wasu waƙa, misali ka ɗauko waƙa na Abdullahi bin Rawaha wanda yake yi khallul bani kufar an sabilihi lokacin da aka yi fatahu Makka. Zaka zo ka sami irin waɗannan abubuwa. Akwai kirari ma da wanda su Salama ibn Akwa suke yi, wanda ke ta qad alimat Khaybaru anni Amiru, Amir ibn Akwa kai, ba Salama ibn Akwa ba, wanda yana cikin yin kirarin ma takobinsa ya kubce ya caka masa a jiki ya mutu. Yana cewa qad alimat Khaybaru anni amiru, har ya ci gaba da yi bayan shi Marhabu na can shi ma ya nashi. Za ka zo ka tarar an yi su waɗannan baituka ne waɗanda misali an yi su ɗin. Manzala sallallahu alaihi ya shiga gurin Rubayyi bintu Mu'awwidh ibn Afra, kuma ya samu tana lokacin da aka ta yi aure, lokacin da za a tare da ita a ɗaki. Ai ya ce wa juwairiyatin yadribna biduffi wa yashudda man qutila min aba'i yawm Badar. Kaga ai waƙoƙi suke yi. Zaka ji ma hadisin da ke cikin Bukhari, ai akwai wani waƙa misali da ya kawo wanda yake cewa ga wata waƙa nan babu rafasa a ciki. Ina fata an fahimta, alharbu awwalu ma takunu fatiyatan tas'a bi zinati hali kulli jahulin. Waƙa ce ta Imrul Qaisi. Hatta idza ishta'alat wa shabba diramuha wallat ajuzan ghayra zati halilin shamba yunkaru launuha wa tagayyarat makruhatan lishammi wa taqabili. Duk gashi nan suna waƙa da babu rafasu, gashi nan zamanin Manzon Allah ma an yi wa fina Rasulullahi yatlu kitaba idan shakka ma'ruf min al-fajr sadi'un arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'un yabitu jafa jambuhu an firashi idza stasqala bil mushrikin al-madaji. Aga akwai abubuwa sosai. To idan mutum ya zama cewar irin waɗannan ya tura, to kuma zaka zo ka ce yayi laifi. To kaga baka iya cewa dan mujiradin mutum ya tura waƙe. Shi yasa wasu malamai suka ce ash-shi'r bi manzilatil kalam, kamar magana ce. Amma akwai waƙa kuma da wanda yake shiɗana ce, ka sani, kowa ya sani. In mutum ya tura wannan ya san haramci. Akwai fimafimai ma da aka yi su da suke karantar da Mutum ɗabi'u da halaye na nagarta in akwai su fa ni'ima. Tunda rayuwar da ake ciki yanzu ba ka ma iya rayuwa babu su. Ko kana so za ka gani, in ma ba ka so sai ka gani, in ba ka gani ba za a ganan ma. Haka rayuwar take. Ya danganta ga me mutum ya tura.
Na'am.
Da haka ba za a zo a ce wai su bar sana'a ba, a'a. Sai dai a ce su gyara. Duk inda aka ce su tura abin da yake sharri ne, to kar su tura. In ba su da ilimin addini sai su nemi fatawa. In kuma alheri ne sai su tura.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba ma ne yake cewa menene hukuncin jalsatu istiraha a sallah?
Manzon Allah ya yi a hadisi na Malik ibn Huwairis. Malik ibn Huwairis wajen 20 ne wanda suka zo suka yi wufudi zuwa ga manzon Allah. Suka zo na kuma yana ganin kwana 20 suka yi da manzon Allah a ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah suka rayu da shi. To shi ya rawaito idan manzon Allah na sallah yana jalsatul istiraha. Yake ɗin wannan ya halatta, amma mutum bai yi ba babu komai. Hadisin musi'u salatuhu ba a faɗa mutum sai ya jalsatul mai istiraha ba. Da haka in mutum ya yi ta fa ni'ima, in bai yi ba shi ma ɗin ya kyauta. Da haka kana da damar ka yi, kana da damar ka me ka ƙi. Dalili hadisi na musi'u salatuhu bai ambaci jalsatul mai istiraha ba. Duk kuma abin da wannan hadisin ya faɗa mana kawai mun san hadisi na Abu Hurairah da Rifa'a ibn Rafi na musi'u salatuhu, mun san hadisi ne wanda ya mana bayani akan abin da ya zama wajibi a cikin me sallah.
Istiraha ba.
To in mutum ya wa'annan babu jalsatul istiraha yayi.
Sallah.
Idan kuma yayi jalsatul istiraha, Malik ibn Huwairis ya gani manzon Allah ya kuma ba zai wa manzon Allah ƙarya ba, muna da tabbas akai.
Na'am.
Da haka babu laifi insha Allah.
To malam, idan limami yana, in ka samu limamin ka yi wannan jalsar istiraha, shi kai ma dole za ka yi kenan?
Ba dole ba ne. Ba dole ba ne wai in limamin ka ya jalsatul me istiraha kai ma kai jalsatul istiraha, ba dole ba ne.
Istiraha. To za ka jira shi kenan, za ka jira shi a sujjada kenan har sai ya tashi ko kuma za ka yi?
A'a, dole ka jira in ya gama kan nan ka bi shi. Shi yasa ake so duk liman da zai jalsatul istiraha to kada ya yi mata kabbara, ya yi kabbara in zai miƙe ne.
Na'am.
Wannan shine babin min babil aula.
Na'am.
Ya yi kabbara in zai miƙe ta inda wanda za su jalsatul istiraha sai su yi, wanda kuma ba sa yi sai su miƙe.
Na'am.
Da haka ba dole ba ne, tunda ita jalsatul istiraha ɗin ai akwai wanda suke kallon su ba za su yi ba. Wasu ma suna kallon ai manzon Allah tsufa ne yasa ai. Amma manzon Allah bai yi wannan tsufan ba. Shekara 63 ya bar duniya. To a lissafin boko ma shekara 61 ne. To ai ɗan shekara 61 yanzu ai ba tsoho ba ne. Saurayi ne ma za ka ga yana ba abin da baya iya yi, har tsalle-tsalle zai yi da sauransu. To irin shekarun da manzon Allah ya bar duniya kenan. Kaga ba za ka ce manzon Allah ya tsufa ba irin wannan tsufa. Shi yasa ai farin gemu da ke jikin gashin manzon Allah ɗan kaɗan ne ai. An gane? Saboda yana da nutsuwa ba irin mu ba wanda duk mun tara ko ina. Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Da saka mana da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba yake cewa menene hukuncin carbi a addinin musulunci?
Carbi mana ba ƙidaya ake da shi ba. Ƙidaya ake da shi, abin da kake ƙidaya da shi babu komai. Ni ba na ganin matsala. Duk da akwai maganganu sosai na wai ya halatta ko bai halatta malamai, carbi abin ƙidaya ne. Duk mutumin da ya riƙe carbi zai ƙidaya da shi fa ni'ima, sai ya ƙirga abin da zai ƙirga da shi. Da haka carbi ƙidaya ake da shi. To kuma abin da ake ƙidaya da shi za ka zo ka ce akwai matsala a ciki. Babu wata matsala, ƙidaya ake da shi. Akwai wanda ba zai iya ƙidaya da hannu ba. Kuma akwai azkar ɗin da za ka yi ma hannu ma ba ta iya ƙirga shi, sai ka nemi abin wanda za ka iya riƙewa. To in kana da shi ka shirya ka ce zan yi istighfari kaza ko zan yi tasbihi. Misali ka ɗauko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ce wanda ya guda 100 ba wanda ya kai shi ayyukan alheri a rana sai wanda ya fi shi.
Na'am.
To wanda kuma ya zaɓa zai yi sau miliyan guda misali. Ka gane yana da lokaci, ka ga ai yana buƙatar abin da zai taimaka masa wajen ƙidaya.
Haka.
Da haka carbi wani abu ne na wajen na ƙidaya. Ban ce da kai su Albani da sauransu ba su yi magana a kan carbi ba da kuma sauransu da kuma kawo bayanai, amma dai magana mafi ƙoƙuwa carbi abin ƙidaya ne. Shi kuma abin ƙidaya yana taimaka maka ne wajen ƙidaya. Mu ce ala ce da take taimaka maka wajen me ƙidaya. Ai duk muna amfani da calculator ai. Haka ne? Shi ma me muke da shi?
Haka ne. Muna ƙidaya da shi ne.
Ƙidaya. Akwai kuma counter. Ba ƙidaya muke da ita ba, ƙidaya muke. Amma dai ka ɗauka tana da wata ɗaukaka rauhani ko kuma ta ruhi ko abin da ya a'a wannan kuma a'a. Kenan ita carbin ba wani abu ba ne wanda yake nuni akan wani addini haka, a'a, wani abu ne mai zaman kansa. Kawai ƙidaya ake da ita.
Kar ka ɗauka wai misali kamar carbin wai in ya faɗi mutum ya shiga uku, ko kuma in ya kaza kaza, ko kuma mutum ya tura carbi a ce ya zo da bala'i ko a'a, abin ƙidaya ne. In ka ga dama za ka ƙirga da shi kai ƙidaya. Haka ya sa aka yi shi. Akwai kuma maybe a tarihin a Kiristoci suna amfani da shi da sauransu. Wannan duk ba zai hana a yi mai ƙidayar da shi ba. Tunda dai na Kiristocin ma da na Musulman da na Yahudawa kowanne daban daban ne. Za ka zo ka tarar ba su da akwai bambancin yadda suke. Kuma akwai abubuwan da suke yi muke yi ɗin wanda yake kusan an zo mai daidai.
An zo ɗaya.
Allah ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalima sawa bainana wa bainakum. To akwai inda muka ma haɗu. Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'an wala nattakhidhu ba'duna ba'dan min arbaban min dunillahi.
Arba.
To duk da Allah so a samu mukhalafa tsakaninmu da su, amma dai ku gane ba kan in akan gaskiya ne ba za mu mukhalafa da su ba. In suna kan gaskiya dole mu ma mu tafi a haka. Bi ma'ana in suka zo da ba za a bauta wani sai Allah ba, ai kaga mu ma ba za mu zo mu ce tunda sun faɗi haka ba mu ma kaza, a'a. Mu ma za mu ce mu ma ba za a bauta kowa sai wa? Sai Allah.
Sai Allah.
Za mu tafi a kai da suka tafi. Ba ma bautar junanmu, ba ma bautar mutum, suka ce ba a bautar mutum fa ni ma yanzu mun zama dai ɗaya a nan gurin. Yawwa, ma sauran abubuwan kuma mun bambanta da ku saboda ba addini ba ne. Haka ma carbi.
Na'am.
Babu komai. Wallahu a'lam.
Allah saka malam da alkhairi. A malami tambaya na gaba yana magana akan wato hukuncin tahiyatul masjid da ake yi na gaisuwar masallaci.
Babu laifi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi ku kuka kira ta tahiyatul masjid. Abinda manzon Allah ya zama ke cewa duk wanda idan ɗayan ku ya zo masallaci kada ya zauna sai ya raka'a biyu. An gane? Kada me?
Ya zauna.
Ya zauna sai ya raka'a biyu. Kenan idan ba zama za ka yi ba kawai ka shigo ka fito ba sai ka yi ta. An gane me nake nufi? Amma dai algardi din shine ya zama cewar kada ka zauna sai ka raka'a biyu ko kuma ka zo da wata sallar. To shikenan. Da haka in dai za ka zo masallaci ka zauna, to gaskiya kar ka zauna sai ka raka'a biyu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Raka'a biyu.
To shi yasa aka ce ita tahiyatul masjid haƙƙin masallaci ne ba haƙƙin lokaci ba. Shi yasa wasu malaman suke kallo ana iya yin ta koda bayan la'asar ne ko bayan asuba a auqatin nahayi, dan ba ta da alaƙa da lokutan hani ko lokutan umarni, tana da alaƙa da shiga masallaci ne kawai.
Na'am.
Mutum shiga masallaci zai zauna zai yi in ji manzon Allah.
Sallallahu
Ina kallon wannan magana ai ƙarara take tunda manzon Allah ne ya ce ayi, to mutum zai yi fa nema.
Na'am.
Na'am.
Allah saka malam da alkhairi. A malam mai tambaya na gaba yana cewa shin ya halatta mutum ya karanta zikirin safe ko zikirin yamma ko ya karanta Alkur'ani yana kwance?
Eh mana, babu laifi yayi. Allazina yazkuruna Allah mai aka ce?
Kiyama.
Wa qu'udan wa alame junubihim. Ai Qur'ani ya fito ya faɗa. Kana kwance zaka iya karanta azkarul masa, kana kwance zaka iya karanta asbahul sabah. Duk waɗannan ya halatta. Ka yi shi kana kwance, ka yi shi kana zaune, ka yi shi kana tsaye. Tunda Qur'ani ya fito ƙararrace babu laifi. Da haka wannan babu laifi insha Allah.
To shi karatu Alkur'ani zaka yi shi a kwance?
Sosai, ba ya hana ka, babu wanda ya hana karatun Qur'ani a kwance. Ai manzo Allah kuma kafin ya kwanta ma yana karanta wasu ayoyi na Alqur'ani. Ya karanta qul huwallahu ahad, ya karanta qul a'udhu birabbil falaq, ya karanta kuma ya tofa ya shafa a jikinsa ya kwanta.
Na'am, na'am.
Da haka ba a ce ya tsaya ba. Da haka kana kwance zaka karanta su. Wannan babu laifi.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
A wannan mai tambaya ya ce shin liman yana iya ɗauke mantuwar mamu?
Mantuwa kamar wace iri?
To kamar maybe ko ana sallah shi liman ya tashi ko mamu shi ya manta yayi wani abu daban ko
To abin da ake faɗa shine a Malikiya shine liman yana ɗaukewa mamu rafkanuwa.
Yan kona na.
Amma idan ba wani rukuni ya bari ba. Misali mutum ya yi raka'a ɗaya, liman ba zai ɗauke maka raka'a ɗaya da baka yi ba.
Na'am.
Idan ka yi ruku'u baka yi sujada ba, liman ba zai mai ɗauke maka ita ba.
Ba zai ɗauke
Amma yana iya ɗauke maka wasu ƙari da kai a sallah ko wasu ragi wanda ba rukuni ka rage ba. Ina fata an fahimta. To liman yana iya ɗauke mamu wannan kamar inda yake a Malikiya.
Na'am.
Amma akwai abubuwan da liman ba zai ɗauke maka ba. In an yi sallah sai kuma baka yi wani abubuwan da ya kamata a yi ba. Ka yi sallah ka manta baka yi sallama ba sai da ka tafi can, ai liman ba zai ɗauke maka ba. Dole ka dawo ka gyara da sauransu. Da haka liman na ɗauke wa mamu wasu abubuwa, kan nan ba a ɗauke wa mamu wasu abubuwa a inda yake a Malikiya. Amma misali kamar mazhaba ta 'yan Zahiriya, su Dawudu Zahiri, su ai a wurinsu suke kallon shi liman Yana wa kansa sallah ne, mamu na kansa sallah. Da haka su a wurinsu idan rafkanuwa ya kama mamu kawai sai yayi. Zai yi sujada ba'diya ko qabliya bi itibarin nafsihi. Ba zai yi itibarin cewa shi mamu ba ne yana bin liman. Wallahu a'lam. Amma a Malikiya liman na abin nan. An ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim.
Na'am.
Yawwa, Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Amin. Sannan a cikin da wannan tambayan yake cewa to cewa idan misali shi limami ya inda ake karatun wato Fatiha a ɓoye irin kamar sallar azahar da la'asar, shin mamu su ma sai sun karanta Fatiha?
To ya dai zo a cikin hadisi duk mutumin da yake baya liman zai yi karatu kada ya karanta wani abu illa bi fatihatul kitabi, sai dai ka karanta Fatiha.
Ba za ka karanta sura ba.
Ba za ka karanta sura ba. Ai shine abin da Imam Bukhari ya tafi har yi littafi juz'u fil qira'ati khalfal imami, wanda a ciki ya tabbatar da cewa wajibin mamu ne ma sai ya karanta mai Fatiha.
Fatiha.
Shi a wurinsa ma har da inda aka bayyana karatu. Amma kamar su Ibn Taymiyyah ai kaga sun fito sun nuna cewar ba haka ba ne. Su suka ce idan shi liman din ya bayyana karatu kada a ji, to za ka yi shiru, da an ce fastami'u lahu me wa ansitu.
Wa ansitu.
Idan kuma liman ya bayyana karatu jahariya ce amma kai baka ji kana wani waje, to za ka yi karatun me Fatiha kai ma a sirrance tunda baka jin sa.
Inda ko da karatun ko da na bayyanawa ne.
Ko da na bayyana amma kai baka jin karatun, dole Allah ka yi masa ne nisa ya ce to za ka karanta.
Amma kai ba za ka iya ji ba. Nisa. Na'am.
Idan kuma ya kasance na ɓoyewa ne kai ma za ka karanta. Amma abin da aka ce wala taqra'u illa me bi fatihatil kitab, iya Fatiha aka ce mutum ya karanta. Ban ce da kai wasu malamai ba su tafi akan za ka iya karanta sura ba. In ka karanta to wala Allah bi itibar wa'annan bayanin su to fa ne ma ka kyauta. Ban cika son mai ta jayayya misali a ta jayayya akan abin da kowane ɗan adam yana da wani wajahi na shari'a a kai ba. In gane akwai wajahi na shari'a, to Allah Ubangiji ba mu lada gabaki ɗayan mu. Fatan dai a shiga aljanna. Eh. Na'am.
Insha Allah, Allah ya saka mana da alkhairi. Malam, wannan mai tambaya yake cewa shin idan mutum ya mutu a wankan gawa, shin dole sai an samu wani daga cikin 'yan uwansa ko 'ya'yansa a wurin wankan ko kuma dai ba dole ba ne?
A'a. Abin da ake faɗa shine lokacin da mutum ya rasu, idan namiji ne wanda ya fi cancanta wanke shi ai matarsa ce.
Namiji ne.
Idan namiji ne.
Na'am.
Idan kuma mace ce wanda ya fi cancanta ya wanke ta ai mijinta ne. A gane, idan kuma aka rasa mijinta in akwai 'yan uwanta a gurin sai su wanke ta. In babu 'yan uwanta mata wanda suke mata ne 'yan uwanta sai su mata wanka. Idan kuma namiji babu ɗan uwanka ba matarka a gurin ai sai 'yan uwanka su wanke ka. Aƙalla su za su ɗan iya ganin wasu abubuwa su rufa maka asiri. Idan aka rasa kuma sai a samu mazaje waɗanda su. Idan kuma ya kasance ba maza sai mata wanda za su maka wanka, aka ce su ma taimama kawai. Haka yake a Malikiya.
Amma gawa taimama.
Eh, su masa taimama kawai shi kenan, saboda ba za a yarda su buɗe shi har su game tsiraici ba. Haka ba ita ma aka waye gari mace ce ta mutu ya zama babu wani ɗan uwanta, babu kuma wata mace a duniya sai ita, to ba za a ce maza su mata mai wanka ba domin za su taɓa tsiraicinta. To sai aka ce su mata mai taimama.
To malam, ya taimama za ake magawa taimama?
Yadda dai kaga ake wa mai sallah kawai a shafa hannu uku kan na shafa fuska shikenan. Shikenan. Wannan hannu da kake kallo tafin hannu a shafa kan na shafa fuska shikenan, da niyyar an masa taimama shikenan sai a je a binne shi.
Ba za a sa likkafani ba kenan?
Za a sa likkafani. Ai wanka bai da alaƙa da likkafani. Za a sanya masa likkafani.
Na'am.
Eh. Za a sanya masa likkafani.
Na'am.
Sai a naɗe jikinsa ko a yi masa idiraji yadda aka yi a manzon Allah. A samu likkafanin kamar guda uku a shimfiɗa a lokaci guda sai a sanya shi sai a naɗe shikenan.
Ana iya yin wannan.
Shikenan, haka aka yi a manzon Allah ya.
Allahu Akbar.
Ba sai an yi wai alƙamisi, an yi ama'im, an yi sauransu, a'a, za a iya zuwa kawai a samu zani guda uku a shimfiɗa su dogaye. Ɗaya, biyu, uku, kowane akan ɗaya. Inda hali na ƙasa sai a tsaga shi inda za ku ɗaure. Ku ɗauko shi daga nan farko sai ku kai can ƙarshe sai ku bar tsagon. Shi kuma wancan ku ɗauko shi daga can inda wannan ya ƙare sai ku kai shi can ku bar tsagon. Sai ku bari. In kun zo sai a ɗaura gawar a kai. Ɗaura gawa a kai sai a naɗe shi da ita shikenan sai a sa wa'annan igiyoyin da aka yanka sai a Kenan ba wani abu ba ne wanda yake mai wahala.
A naɗe shi. Wahala.
Na gaske a'a, sai a masa likafani.
To malam, me yasa yanzu ba a yi irin wannan na
To ban sani ba ko ba a yi, amma dai mu muna yi.
Na'am.
An gane? Da haka ba zan ce da kai ba a yi ba, don ba ko ina nake zuwa ba, ba kuma ko ina ne ba. Akwai inda abin da na sani, akwai abin da ban sani ba. To in mutum kuma zai yi ita, zai yi rawani, ana iya zuwa a masa izari, a masa kamar zani, a ɗauko riga a tsaga tsakiyar a sa, a ɗauko rawani a sa. Ya zama kowanne kuma za a ƙirga shi a guda. To kuma sai a ɗauko zani a naɗe shi, ya zama huɗu kenan. Sai a ƙara naɗe shi a wani zani, ya zama nawa?
Biyar.
Biyar. To duk wanda za, amma wanda aka yi a manzon Allah shine aka ce kawai an sanya shi ne a cikin idrajan, aka sa shi a ciki aka naɗe kamar yadda aka yi wannan. Wannan dai shi. Duka ce bai sa ba a yi, mu nan guri ai ba ma Lahadi ba, shiƙo muke yi mafi akasari.
Na'am.
To kuma da muka shiƙo da ai ba mai kuskure ba, shi ma daidai ne. Wanda ma suka yi wancan su ma daidai ne. Wannan kuma wanda suka yi daidai ne, amma wannan ɗin ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi.
Ba za a yi wahala ba.
Gaskiya ya fi sauƙi.
Na'am.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
To malam, mai tambaya na gaba yake cewa, shin idan mutum ya yi bakance wa Allah, misali ya ce, "Ya Allah, idan ka bani kaza zan maka azumi kaza," shin yaya hukuncin wannan bakance yake?
Sai ka yi. Ai wani alkawari ka ɗauka kuma ya zama bashi. Wannan bashin ko baka duniya sai an biya maka.
Na wannan azumin?
Sai ka biya. Amma manzon Allah ya ce mutane su daina yawan bakanci. Saboda ba a yi encouraging ɗinsa ba, ba a so ka yi. Saboda ka gane ba shi zai sa Allah biya buƙatar ka ba. Haka manzon Allah ya faɗa, ba shi yake sa a biya buƙatar ba, ka daina wannan bakancin. In kai fa sai ka yi, kuma ba shi yake sa a biya maka buƙatar ka ba. Kawai ka ce Allah ya baka kaza, Allah zai baka, ba sai ka ce mai za ka yi masa ba. Kar ka ɗauka wai Allah Tabaraka wa ta'ala wai saboda za ka bashi wani abu ne zai baka kaza. In gane? Amma in kai alƙawarin sai ka yi. Ba kawai don wani ba, haka kawai ma za ka iya zama ka ce lillahi alayya kaza. Kawai. Allah na yi alƙawarin zan yi ma kaza. Sai ka yi. In dai bakance ne. A gane?
To idan ka yi wannan bakance, in misali ka ce Allah in ka sa ni na ci, in ka sa ni misali jarabawa, idan na ci jarabawa na zan yi azumi 30. To in mutum bai ci jarabawa nan ba sai azumi kenan?
A'a, ba zai ba.
Okay.
Ai ya kafa sharadi. Allah in na ci jaraba zan yi azumi 30, sai baka ci jaraba ba shikenan. Amma in ka ci jaraba wannan azumi na binka. Sai ka yi.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Insha Allahu, tambayoyi suna da yawa, amma a nan za mu tsaya saboda lokaci kuma da ɗan taliki da malam zai mana akan wato abubuwan da yake gabato mu na ibada sauran kwanaki da ya rage mana na Ramadan. Shi malam, wani addu'a ne mutum ya kamata ya dage ya ta maimaitawa ko ya yawanta yi a cikin waɗannan sauran kwanaki da ya rage na Ramadan?
Kowace addu'a.
Na'am.
Ba wani addu'a da aka ware aka ce sai ka yi. Duk addu'a da kaga za ka yi, ka yi. Kana da buƙata a yi, ka yi ta da Larabci, ka yi ta da Hausa, ka yi ta da Fulanci, ka yi ta da Turanci, ka yi ta da duk yaren da Allah ya hore ma.
Na'am.
Ka faɗa Allah buƙatunka. Waɗannan buƙatun naka kuma ka fi kowa saninsu. Ka fito ka yi da gaske. In ka ga Lailatul Qadr kuma in ka ganta, ka gane wannan daren Lailatul Qadr ne, ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ita kenan, kar ka ce Allahumma innaka afuwun karimun mujibun, in ka haka ka ɓata addu'a. Domin shi addu'ar manzon Allah ne ce ga yanda za a faɗa. Kai kuma ka zo kana ƙara ƙaruwa, bai kake ƙara?
Ƙara ƙara.
A'a, ba a yi wa manzon Allah shi.
Wato masu ƙara wannan laifi ne.
Ai to sun yi mashishigi ai. Ai shishigin ne ba a so ai. Manzon Allah ya baka addu'a ka zo kana ƙara. To tunda ka iya ka kawo naka. Shi da ya tsaya iya nan bai san me yasa tsaya iya nan gurin, shi da yake karɓar wahayi daga wurin Allah. Aisha ce fa ta tambaye ta ce in na gano da daren Lailatul Qadr ne wace addu'a zan ita ke ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, iyakarta kenan. To kai kuma sai kake ganin sun ma kaɗan. Ko sai kake ce Allahumma innaka afuwun karimun mujibun wa in ji wa? A'a, ba a yi wa Allah shishigi. Ka tsaya iyana, duk abin da kake so za ka samu in ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Shine wastaqim kama me umirta, ka tsaya inda aka umarce ka.
Kama umirtu. Na'am. Na'am.
Akwai lada kuma akwai daraja.
Na'am.
Eh, to wannan in ka gano Lailatul Qadr kenan. Amma in ba ka gane Lailatul Qadr ba ko baka fahimci wannan ba sai ka yi ta ba.
Ba wai ana yin ta ba ne kullum, a'a, sai ka fahimci wannan daren ko an ba Lailatul Qadr ba ne. Idan zuciyarka na gaya maka daren Lailatul Qadr ne, shikenan sai ka ci gaba da wannan addu'ar. Yawwa, amma sauran kwanakin ka ta addu'an da ka ga dama. Kana da addu'o'i ai ba sai an faɗa maka ba, kana da su iri iri. Kana son Allah maka kaza, kana so wata na neman haihuwa, wani na neman Allah ya bashi aikin yi, wani na neman arziki, wani na neman Allah ya cire masa fitin, wani rashin lafiya ne Allah ya yi masa, wani gashi abubuwa da dama, wani ya shiga cikin wasu sarƙaƙiya na rayuwa Allah ya yi masa, wani kasuwa ya sa a gaba yake buƙatar nasara. To duk waɗannan addu'o'i ne da ɗan adam zai rinƙa yi, kuma ka rinƙa roƙa Allah ya tseratar da kai daga shiga wutar jahannama, ya ƴanta ka, ya gafarta maka zunubanka, ka yawaita yin su. Waɗannan su za ka rinƙa yi. Allah ya mana jagoranci.
Allah saka alkhairi.
Amin.
Insha Allah. Amma malam, a ƙarshe in mutum ma yana wannan addu'a na Allahumma innaka afuwun ko ba dare Lailatul Qadr ba, ba laifi dai?
To ba za mu ce da kai babu laifi ba, ba za mu ce da kai da laifi ba, amma dai ita Aisha radiyallahu anha tambayar manzon Allah ta yi, idan na gano wannan daren Lailatul Qadr ne me zan yi? Ta ce ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Idan ka yi shi ba a daren Lailatul Qadr ba, ban ce da kai ka yi laifi ba, amma kuma ba zan ce da kai kuma ka yi daidai ba. Amma dai na so a ce daren da ka fahimci Lailatul Qadr ne ka yi ta, za ka ji daɗinta sosai.
Insha Allah. To Allah saka malam da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya kai malam gida lafiya. Allah ya ƙara malam albarka na rayuwa da lafiya da imani. Kuma masu kallo da sauraro, muna muku fatan alkhairi a rayuwanku. Allah ya sa mu ci gajiyan wannan wata na Ramadana gabaki ɗayanmu. A nan za mu tsaya insha Allahu. Ku ci gaba da aiko mana da tambayoyi a namban da ke akwatin talabijin ɗinku domin malam ya samu amsawa. Ni ne naku a kullum Nur Muhammad Malik nake cewa a sha ruwa lafiya daga nan tashar Lansar TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.